أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليجعل الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم، وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. A ci gaba da karatun wannan littafi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda yake a yau muna cikin suratul Hajji, muna aya ta 53, kuma yau muna 14 ga watan Ramadan. Hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam 1400 da shekara 41, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam 2020. Na'am.
وليعلم الذين أوتوا العلم.
وليجعل ما يلقي الشيطان.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم، وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
An yi magana a jiya game da irin yadda shaiɗan ke jefa abubuwa ga annabawa da manzannin Allah. Dama shaiɗan ba rago ba ne, amma Allah yana kariya. Wato Allah ya yi haka liyaj'ala, don Allah ya sanya, ma yulqi shaytanu, abin da shaiɗan ke jefawa, fitnatan, wato fitina, fitinatan jarraba, lillazina fi qulubihim marad, ga waɗanda yake cikin zukatansu akwai ciwon munafuci, shakkun shakka, wa nifaqun da munafuci. Irin abin da yake jefawa masu busassun zuciya, za a samu zukatansu wato sun ɗauki abin nan da wata hanya ta munafuci daban. Wal qasiyatu qulubuhum, waɗanda aka busassa zukatansu, su kuma ay al mushrikina, mushrikai, an qabulil haqqi, ga barin karɓar gaskiya. Duk Allah ya yi niyyar kaɗa musu fitina. Inna zalimin, lallai azzalumai, alkafirin, kafirai, lafi shiqaqin, suna cikin saɓani, ba'idin, manisanci, khilafun, saɓani, ɗawilun, dogo, ma'a rusuli, tare da manzannin Allah. Haisu yakununa da'iman, bagiran da suke kasancewa koyaushe, fi ɗalabi Suna neman abin da ka ɓata da'awa ta gaskiya. Allati taqumu biha rusul alaihi salam, wadda manzannin Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare su sun tsaya da ita. Marmakon mutum ya ce ya nemi abin da zai kyautata gobensa, a shi abin da yake nema abin da zai bata. Mu ci gaba.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah ya yi haka, وليعلم allazina utul ilma, don waɗannan da an ka ba ilimi su sani, su ne ahlul kitabi, annahu, cewa shi Qur'ani, haqqun, gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka, lima jara ma'ahu min misli ma jara ma'a kutubil anbiya'i, don abin da ya gudana tare da Alqur'ani irin abin da ya gudana ga littafan annabawansu. In sun san haka, wa yu'minuna bihi, sai su yi imani da shi, wa yu'minu bihi, su yi imani da shi. Fatukhbita lahu qulubuhum, zukatan ta natsu da shiya ta kama inna. Inna Allah, lalle Ubangiji, lahadil lazina amanu, Allah mai shiryar da waɗanda sun kai imani, ila sirat, zuwa ga hanya da yake hanya mustaqim, madaidaiciya, ai dinil haqqi, addinin gaskiya, al-khalis, tsarkake, min shawa'ib shaytan, daga garwaye garwayen shaytan. Kamar yadda Allah yake shirya da mu'minai min hazihil umma ila dinil islam al-haq, zuwa ga addini na musulunci na gaskiya. Allah ka shirye mu. Don haka ashe kenan a wannan magana masu imani ya kamata su ƙara riko da gaskiya kuma su ƙara riko da Alƙur'ani. To ci gaba.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Wala yazalu allazina kafaru fi miryatin, waɗannan da sun kai kafirci ba su gushewa suna cikin shakka, minhu, ga Alƙur'ani. Missa suke samun kan cikin shakka? Lima yulqi shaytan, don abin da shaytan ke jewawa alaihim, gare su. Mimma yalbisu, abin da ke sa rikici, alaihim, gare su. Yulabbisu, ke rikita da alhaƙa, gaskiya, bil batil, da ƙarya, alaihim, kansu. Hatta ta'tiyahum sa'atu baghtatan, suna nan babu ran da sun ka shirya, har alƙiyama ta zo musu kuce, ya sa ta mutu sa mutu wasu. Aw ya'tiyahumul azabu, ko azaba ta zo musu, yawmun, ga yini, aqimun, bakararren yini, wanda wannan yini ba alkhairi cikin gare su. Lima fihi azabun shadidun bil qatl aw salb, ga abin da yake a ciki akwai azaba mai tsanani da kashi ko kamu, aw bima sha Allah min azabin, ko ga abin da Allah so na azaba. Duniya, a cikin duniya, qabla mautihim, gabanin mutuwarsu. Fasara yawma lahum, sai ya koma gare su, karrihi, kamar iska, aqimin, bakarariya, allati la ta'ti bi khairin, wanda ba ta zuwa da alkhairi. Iska wanda yake yan an kai sai dai ya kaɗe horon icce, bai bari icce shi yaya. Wannan shine bakarariyar iska wanda ba alkhairi ciki. Wa qila al-maqsud bi yawmil aqim huwa yawmul qiyamah, shine ranar qiyama. Shi ake muradi. La layla fihi bi dalili qawlihi ta'ala. Babu dare cikin wannan wuni domin Allah madaukakin sarki ya ce:
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Al-mulku, mulki, yawma idhin, zarahin nan idan alkiyama ta tsaya, mulki ga wannan wuni, to lillahi, ga Allah ɗaya yake. Duk wani mai mulki ya koma talaka. Allah ɗaya da mulki. Wa ma tadammanahu min istiqrari an-nasib lisarf. Shi Allah ya hukumu, yana hukunci bainahum, tsakaninsu, bainal Tsakanin mu'minai wal kafir da kafirai, bima bayyana ba'da abin da ya bayyana bayan su wannan magana. Fallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka abin nan farfartattun ayyuka, fi jannatin suna cikin aljanna mai ni'ima. Allah ka ba mu ni'ima aljanna. Fadalan min Allah, alkhairi daga Allah. To ci gaba.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
To amma kuma wallazina kafaru, waɗannan da sun kai kafirci, wa kazzabu, sun ƙaryata, bi ayatina, ga kayan ya ƙaryata ayoyin Allah. Ulaika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba ma'abuciya walakanci, shadidun, matsananciya, bi sababi kufrihim, don kafircin su. Allah ya shi. Wa qad taqaddama anna mawdu'u sura, lalle ya gabata cewa abin da sura ke karantarwa ta'zimu sha'airi, girmamawa alamomin addini, wa min ta'zimiha himayatiha, akwai daga girmama ta tsatsare ta, an a'da'iha, ga makiyanta, allazina yas'auna, wanda ke aiki tuƙuru, fi ibdaliha, cikin ɓata. Wa qad akhraja ahlaha min diyarihim, sun hidda mutanen addini daga barin gidajensu. Kuma Allah madaukakin sarki, wa azallahu, Allah ya yarda lahum, gare su, bil qitali, da yaki. Wa wa'adahum, Allah ya musu alƙawari, bin nasar, samun nasara. Ta hadisin da'awa da farfarta kira, min shawa'ib shaytan, daga abin da shafi cuɗanye cuɗanye shaytan, hatta la yaltabisu lahum al-haqq, har yanzu gaskiya ba ta rikita. Summa harradahum, sannan Allah ya kwadaitar da su, fima ya'ti, ga abin da ake alal hijrati, ya tamayyazu bi anfusihim anil kuffar, don su hice daban ga barin kafirai. Faqala.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Haka.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Wallazina hajaru, waɗannan da suka yi hijira, fi sabilillah, don ɗaga kalmar Allah, ai la ilaha Allah, min Makkata, daga Makka, wa gairiha, da wani Makka, ila al-Madinati, zuwa ga Madinatar Rasul. Summa qutilu, sannan aka kashe su bisa hanya. Aw matu, ko sun ka mutu, fi halin hijira, halin hijira, waɗanda Allah ya riga ya musu alƙawarin abin da zai ba su. Wanda duk ya samu kai cikin wannan hali, to ga abin da an magana. La yarzuqannahumullahu rizqan hasana, Allah zai azurta su arziki mai kyau. Huwa rizqul janna, shine arzikin aljanna. Anna Allah, lalle wa inna Allah, lalle Ubangiji, la huwa khairur raziqin, Allah shine mafificin mai ba da abinci ga wanda ya neme shi. Afdalul mu'in, Allah shine mafificin mai bayarwa. Don haka wanda ya hijira ya mutu wurin hijira ko kuma aka kashe shi, to ya sani shi ɗan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Ni za a yi?
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Allah ya ce waɗannan bayi na shi wa lanudkhilannahum, za mu shigar da su mudkhalan, mashiga, idan min mimi wa qur'an fatiha ai idkhalan, shigarwa, aw wa ko bagiran shiga. Wannan wurin da za a samar da su, za a shigar da su shi, yardauna, sun yarda da shi, wa huwa aljanna, shine aljanna. Za a ba mutum wurin shiga, za a shigar da shi har ya yarda. Inna Allah, lalle wa Ubangiji, la alimun, Allah masani na, bi amalihim, da aikin su. Min al-hijrati, na hijira, yujazi ma alaiha, saka musu akai. Halimu, Allah mai jimiyana, an mu'akhazatin, ga kama su, ya kada inda kuskure, fi tilkal hali. Wannan ya nuna wanda ya aikin ƙwarai, to Allah na yahe mai mummuna aikin da ya yi. Allah ka yafe mana. To ci gaba.
ذلك ومن
Wanda ya saka, ai jaza min almu'minina, ya saka daga cikin mu'minai, bi misli ma uqiba bihi, misalin abin da an ka zalunce shi a kansa, zulma akan zalunci min al-mushrikina, ai qatalu, ya yaƙi su kamar qatalu, kawai suka yaƙi shi. Summa bughiya alaihi, sannan aka samu wasu kuma daga ciki kuma suka zalunce shi. Minhum ay az-zulmu bi ikhraji da shi min manzili gidansa. To duk wanda an kawa irin wannan, la yansurannahu Allah, Allah zai agaje shi, zai taimake shi. In dai an yi ma karama, an zo shi, sannan kuma mutum kuma zakon zalunce ka, to Allah zai taimake kai. Inna Allah la'afu, lalle Allah mai yafiya ne, anil mu'minina fi ma nalu anil mushrikina, ga abin da suka taɓa aka mushrikai, ziyaratan ƙari alama aqabu, misal abin suka musu horo, bi gairi kaza, ba nufi ba, bi zulm, ga zalunci. Kuma wa gafurun, Allah mai gafara na rahun gare su, bi zalika wa fi gairihi min zulumi, kuma da wani wanda ba wannan ba cikin laifukan su, Allah zai gafarta, Allah gafarta zalika.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Zalika nasaru lahum min Allah, wannan nasara da ta samu gare su daga Allah. Ai hikimatu, hikima ta bi anna Allah, cewa Ubangiji, yulijin laila, Allah na shigar da dare, fi nahari, cikin rana. Yulijin nahar, Allah na shigar da rana, keto alfijir zuwa faɗuwar rana, fil layli, cikin dare. Kul Allah na shigar da kullum, kowanne, minhuma, cikin su, fil akhar, cikin guda. Bi an yazida bihi, ya ƙaru da shi. Fa kazalika yazidul mu'minuna min al-kufari, Allah na daɗa mu'minai da kafirai. Kama yazidul kufaru min al-mu'minin, kamar yadda yake da kafirai daga mu'minai. Hatta ya tagallabu janibul haqq, inda ake yin gaskiya rinjaye. Wato a wannan Allah ya yi haka don ko ga ganin ka kana kallo, wani lokaci sai ka iske Allah ya ci dare, rana ta yi yawa. Wani lokaci Allah ya ci rana, dare ya yawa. To irin wannan haka yake faruwa ko ga ɗan adam. Wani lokaci mu'minai su samu nasara, wani lokaci a samu nasara kansu. To da haka za a ta tahiya har a rinjaye da inda gaskiya. Allah ya rinjaye da musulunci. Musulunci shine addinin gaskiya. Alharbu sijal, yaƙi jan guga, yawmun lana wa yawmun lakum. Inna Allah sami'un, Allah mai ji ga addu'a al-mu'minina. Basirun, Allah mai ganda bihim, gare su, ya dafa'u anhum azal kufar, yana tunkuɗewa ga barin mu'minai cuta kafirai. Don haka duk wanda ya ɗauki kaya ne ya kai inda Ubangiji ya jingina, to shi ya samu jingina ƙwarai. Allah ka ba mu ikon jingina. Zalika.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika al-hukmu bainahum, wannan hukunci tsakanin su ba, bi anna Allah huwa al-haq, don Allah shine gaskiya cancantata, as-sabitu, tabbatatta, wa anna ma yad'una, lalle abin suke bautatawa, bil ya'i wa qur'a bit ta'i, ya'buduna ay al-kuffar, min dunihi, kuma bayan Allah, huwa al-asnam, su ne gumaka, huwa al-batil, ƙarya, az-za'il, mai gusawa, wa anna Allah huwa al-alim, Allah shine maɗaukaki, ay al-aliyu ala kulli shay, Allah shine maɗaukaki ga dukkan komai bi qudratihi, da ikonsa. Al-kabir, Allah shine babba, allazi yasgaru kullu shay'in siwahu inda. Kowane irin a gurin Allah ƙarami na, Allah ya babba. Ba girma sai wanda Allah girmama, ba walakanta sai wanda Allah walakanta. Allah kuma gudunmuwa. Ci gaba.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة؟ إن الله لطيف خبير.
Ga wata. Summa zakara ta'ala dala'ila qudratihi ala infazi ma taqaddama zikruhu. Allah ya ambaci dalilan ƙudurarsa akan zartar da abin da ya gabata ambatonsa. Faqala: alam tara, kai baka sani ba, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, Allah ya jidda ruwa daga sama, madaran ruwa. Shin ba ka da labari, ba ka da sani Allah na jidda ruwa daga sama? Gami za a jidda ruwa ga ƙasa busassa? Ƙasar nan busassa wa tusbihu, sai ta waye sahiya, yana da ƙasa mukhdaratan, tana kore, bin nabati, da tsiri. Wa haza min athari, wannan yana da cikin kwal gurbin ikon Allah. Wannan magana a duniya wuri uku da shi. Ba inda za a yi ruwa da dare, sahiya ta waye da ƙasa ta ɗauki kore, in ba Makka ba. Sai wasu bagirai guda. In ka karanta Diya ta da Sheikh Abdullahi bin Fodiyo, daidai wannan aya kana gani. Wanga magana Allah ya yi ta kan ikonsa. Idan aka yi ruwa, Ibn al-Adiya ya ce shi ya yi mushahada, ya gani an yi ruwa da dare. Sun je cikin wannan sassa sun ga iske ƙasa ta yi kore. Sahi. Amma kai a nan naka in an kai ruwa sai ka jira kwana 2. Ko ba haka ba? Allah shi ya da iko. To abin da yasa ake haka, inna Allah latif, Allah mai tausayawa, bi ibadihi, ga bayansa, bi ikhrajin nabati, a cikin da tsiri, bil ma'i, da ruwa. Khabirun, Allah masani na, bima fi qulubihim, ga abin da cikin zukatansu. Inda ta'khiril madari, ruwa sun jinkiri. Ɗan adam wanda ya san abin da a matsala, in aka samu shekara ruwa sun yi jinkiri, ya yi kowa damuwa don ya san abin da a matsala. Jama'a, Allah ya jingina rayuwar al'umma duka kashi 99 cikin 100 ruwa ne. Sauran kashi guda shi sauran su ba su. Wa ja'alna min al-ma. To ci gaba.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fil ardi, abin da a cikin ƙasa, lahu, na Allah. Ala jihatil mulki, bisa ga wasu mulki. Wa inna Allah, lalle Ubangiji wa, lahu al-ganiyu, Allah shine mawadaci, an ibadi, ga bayinsa. Alhamidu, Allah shine godadde, li auliya'i, ga waliyansa. Don haka irin magana ga da aka yi cewa wasu je roƙon ruwa ba sa ba, suka ce to komi ta kaza ba. To wasu na da wannan. To ci gaba.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Haka.
إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Alam tara anna Allah sakhkhara lakum, ashe kai Baka gani ba cewa Ubangiji ya hore gare ku ma fil ardi, abin da a cikin ƙasa, min al-baha'im, na dabbobi. Allah ya hore muku abin da a cikin ƙasa na dabbobi. Ku kama ku yanka ku ci. Wasu ba sai an wahala ba, wasu kuma sai an wahala sannan a kama su, irin na daji. Wannan ba ni'ima ba? Sannan Allah madaukakin sarki ya hore muku fulka da jirgi, as-sufuna jirgi, tajri mai gudana bil bahri cikin kogi, lirrukubi don hawa, wal hamli ɗaukar kaya. Duk Allah ya yi haka bi amrihi, da izininsa, bi izini. Ga ka ƙarƙashin sarari ana buga ma iska yana kaɗa ma ga jiki kana jin daɗi. Sama gare ka ga wuri. Wallahi wurin nan baka san wanda yake ba. To shi Ubangiji nan wani abu wani su sama, shi ya riƙe sama. Min an au li Allah ta ka'ala na don ka ta faɗo ƙasa. In sama ta kubce ki ta faɗo ƙasa, kai ka san ba da kai ba. Ko to Allah ya yi haka, riƙe sama da riƙe sama don kar ta faɗo ƙasa ba bai waru ba illa bi izini. Sai da izinin Allah, don ita faɗo ba ta halittu kuna halaka. Inna Allah bin nas, lalle Allah ga mutane, la rahumu mai rangwame na, rahimu mai jin kai na, fi taskhiri a cikin horewa dabbobin ga da hore jirgi kuna ta abin nan. Ba wai hau jirgi irin wannan kwane-kwane ba ka je ka dawo. A ai akwai jirgi mai ɗauko kayan masarufi wanda aka zakuwa a yi ta samun tsawon kwanuka ana jidda kaya. Haka ne ko ba haka ba? Duk ya kamata mu Allah godiya. Horewa gani. Wal imsaki da riƙe sama ka tawa muna. Ga shi kiwon ka in an ga ta samu ɗan tsawon lokaci kana tunani a za a kuma gyara. Duk ruwan da ka samu bene in an ga ya samu tsawon lokaci a ce ya isiya. Ko ba a ce haka ne? Ƙasar da ka tana da mutane ba a kowar mutane su sai a ce a bari a buɗe a kome wani. Yanzu ka je Saudiya ƙiri-ƙiri sai ya ga bene ga sai a ce a ba shi ba a samu hajjata ciki. Don mi? Ya isiya. Ya tashi da aiki. Amma kai yan naka na kana ganin kana da wurin shiga. Allah sauƙaƙe. Ku ci gaba.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. إن الإنسان لكفور.
To jama'a, duniya ta ɗimama. Abubuwa sun tattaso. Mahukunta sun ba da haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Ana faɗa ma al'umma a yi kafa-kafa domin ga abin da abu. Wajibi na ga duk wanda adda wani abu wanda ya sani ga abin da ke taimaka ma ɗan uwan shi faɗa mishi. To ga yana ana faɗa mana kuma na kafa kafa. Yanzu zaman nan na tafsirin nan ba don wannan matsala ba haka aka yi ne. Amma aka ce a ware a yi daban-daban don Allah a yi nisa da juna. Sannan a sa abin nan, me aka ce? Face mask. Domin a kada a shaƙi iska na daban. Ko ba haka nan ba? To ga nan kuma Allah ya kaddare duk ga nan ana yi. To amma duk da haka wannan sababi na, amma bai gudda abin da Allah ya kaddara. Don haka mu Allah addu'a, Allah shi kiyaye. Babu shakka dole mu wa ƙasar mu addu'a, ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Ba mu da wata jiha sai jihar Kebbi. Alkhairin duk da ke tunkuɗuwa mun so ne nan. Duk sharri ba mu buƙata ta yi ƙasar mu Najeriya, ba mu buƙata ta wani jiha ta. Allah ka tunkuɗe mana wannan sharri. Allah kai da kai. Allah kai muna maganin wannan abin da ke zakkuwa. Allah ka tunkuɗe shi. Allah ka cire shi ka kai shi wani wuri ka watsa.
Mai tsanani, wani zazzaɓi da ya shafi sahabbai Madina. Ya ce, "Allahumma anqulha ila Juhfa." Allah ka cire ta da Madina, Allah kai ta Juhfa ka watsa. Kuma haka na an kai. To Allah ya karɓi addu'a. Muna cikin wata mai alfarma. Ga al'umma na sauraren Qur'ani, mala'iku na ji, yayi ana karanta, akwai nutsuwa. Allah ya alƙawari ana karanta Alƙur'ani, kai addu'a Allah na amsawa. Allah ka amsa addu'a. Amin. Allah ya kiyaye mu jiha. Amin. Wannan jagora namu na wannan jiha, Allah ka yi mai, Allah ya ƙara mai albarka. Allah ya mishi kariya. Amin. To, huwa allazi ahyakum. Allah shine mai raya. Bil insha'i. Allah ya ƙaga ku babu ku an kai. Jama'a, akwai wanda ya san sanda aka bulbula shi? Thumma yumitukum, sannan Allah shi ka matar da ku. Allah shi mai kashi. Idan ta yi ajal ko ya ajal ku sun kare. Jama'a, akwai wanda ya san ranar da zai mutu? Summa yuhyikum, sannan Allah ya rayar da ku inda ba su tashin alƙiyama. Waɗanda abubuwa guda uku ya kamata kowanne ɗan adam ya san su. Amma ba kas. Innal insana, lalle ka ga mutum, al-mushriku, mushriki, lakafurun, mai yawan butulci na. Da ni'imar Allah, ga ni'imar Allah, bi tarki tauhidi, da barin kaɗaita Allah. Duk abin da aka ce gashi nan, to ka amince da Allah. Jama'a, in mutum ya ji yunwa, me ya ci? To abinci bai kwasuwa. Shari'a ɗaya na in ka ji yunwa ka ci abinci. Shi na nan rubuce shi littafin Shehu na Abdullahi. Allah shi ka kwasuwa. Jama'a, in mutum ya ji kishi, me ya sha? Ba su ɗebe kishi. Mai ɗebe kishi Allah. Jama'a, in mutum na da abin yanka, me ya ka azawa yanka? Ba ta yankewa. Mai yankewa Allah. Ita shari'a ita aza ta yanka. Shi na nan ga littafin Shekana Abdullahi. A cikin tauhidi. Allah sauƙaƙa. Idan ana son a dafa abu, me aka sawa? To wuta ba ta dafa. Allah ka dafa abinci. Wuta ba ta ƙonewa. Da wuta na ƙonewa da ta ƙona Annabi Ibrahim. Da yuƙa na yankewa da ta yanke Annabi Isma'il.
Allah ya saka mana alkhairi.
Ka ci gaba.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
ثم أشار تعالى فيما يأتي، sannan Allah ya nuni ga abin da aka yi, إلى أن اختلاف الشرائع الإلهية، cewa sabanin shari'u na Ubangiji, بعد الاتفاق، bayan an yi ittifaqi tauhidi, tauhidi la yadur. Abubuwan da sun ka shahi shari'o'i, wanda suka shahi na Ubangiji, shari'o'i, furu, saɓani akan su bayan an yi ittifaqi ga tauhidi bai cutarwa. Kuna tare da ku jama'a? Duk annabawan Allah gaba ɗaya wajen tauhidi hanyar su guda. Duk malaman duniya gaba ɗaya wurin tauhidi hanyar su guda. Wanda ya bauɗe shi ya bauɗe. Amma wajen furu sun saba. Bari mu misali guda.
Na'am.
Yanzu idan ka yi sallah, ka yi tahiyya ka kammala, me ya saura? A aka cewa. To in ka yi sallah ka yi tahiyya ka kammala, ba ka ce assalamu alaikum, amma komai ka gama. Ka ce assalamu alaikum sai ka yi rihi. Sallah ta yi. Eh?
Ta ɓaci gunka, kai Bamaliki. A haka nan da ba kai da ba. Amma gun Imamu Abu Hanifa sallah ta yi, an yi sallah, an yi sallah da tusa. Ta zama da sallama. Aka rawa ko a jama'a muna tare da kuwa? Wala talum aliman illa li mislika fi ilmi. Fa shajaratu, ai ita itanya, laha aslun, tana tushe guda. Asalun wahid ko wa furu'un mukhtalifa, amma tana da rafanni daban-daban. In ka dawo ka shiga cikin abin da ya shahi nususu na Qur'ani da sunnan manzon Allah da aqwalu sahaba, in ba ka da manhaji wallahi sai ka je kai ta lilo cikin ruwa, kai ta yi sai ka rasa mafita. Kai jama'a, yau mutane na son a fuskantar da su ina na za su. Ba a zo musu da masail ba suke suna ta yawo. Ka rasa matsaya, in ka ga karatu nazari na babu tiƙari. Allah ganar da mu. Faqala likulli ummatin, ya tabbata ga kowace al'umma, ja'alna, mun sanya mata, mansakan, wurin ibada. Da wata hissi da wa bi kasriha, ai shari'a ta mun sanya mata shari'a. Hum nasibuna, wannan abin suke shiga suna ibada, amin ne, suna aiki shi. Wala yunazunaka, kar su jayayya da kai. Fi sa'ir arbabil milal, ai sa'ir arbabil milal, sauran ma'abuta addinai. Fil amri, ga al'amarin addini, fi amri dini. Fa innaha, cewa ita, innama tanfa'u ɗalibul haqq. Ita wannan jayayya tana amfani mai neman gaskiya. Wa haula ahlul mira'i, waɗanda ƴan jayayya ɗaina. Don haka mujaddidi Shehu Usman tagammadahu Allahu bi rahmatihi ya ce, la tashtagil bi wa'az biman la tara ma'ayil qulub. Yace wanda ka ga alamun karɓar wa'azi gare ba, ka ko shiga da bai wa'azi. Kyale shi dai. Don kana kallon wanda ka jin wa'azi da wanda bai ji. Wanda ya riga ya sa gaba ya yanke shawara. To magana kai mai wa'azi bari, sai dai ta kama ku idan daga wannan shi kenan. Amma magana wa'azi tun da bai ji ka kashe kama kanka. Wad'u ila rabbika. Kai kira zuwa ga Ubangiji, zuwa ga addinin Allah. Innaka la ala hudan. Kai kana bisa shirya dinin addinin musulmi ne shi Allah. Yau Allah ka azamu ga addinin gaskiya. Wa in jadaluka.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Wa in jadaluka fi amri dini, in suka yi jayayya da kai ga al'amarin addini, fa qul, ka ce Allahu a'lam. Allah shi ne masani, bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa. Wa yujazikum alayhi, zai saka muku akai. Tunda ba su iya ganewa, to a ba su sai an kai can a gane mai gaskiya da mara gaskiya. Ya hattara. A ce ba wai kawai sai an kai lahira a gane mai gaskiya. A ita gaskiya tun da duniya wallahi. Don ka ce lahira da shi. Wannan kalma ce ta jahilawa. Juhala. Na'am.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allahu yahkumu, Allah shi na hukunci, bainakum, tsakaninku, ya ahlal milal al-ukhra, ya kuma abuta addinai na daban. Yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fi ma kuntum, ga abin da kun ka zamo, takhtalifuna, kuna saɓani, fihi, ciki, anil haqqi, game da gaskiya, ba'da ma zahara, bayan ta bayyana. Wa qad amarakum dinakum bi ittiba'i, addini ku ya umarci ku da bin gaskiya, amma kun ki. Wa ina mamakin musulmi. Yana kallon gaskiya sai tsaya ya ba. To shi addinin musulunci abin da yake a gaskiya.
Sayyidina Umar ya ce duk wanda gaskiya bata gyara ba, kada Allah ya gyara shi. Yana na cikin ya suna littafin. Allah ka kaddari gaskiya ta gyare mu. Mi ya gaba.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
ثم بين تعالى أن اختلاف شرائعه لأنبيائه الذين أرسلهم إلى الأمم إنما ذلك به. Allah ya bayyana saɓanin shari'o'insa ga annabawansa waɗanda ya aiko zuwa ga al'ummomi, wanda yana faruwa na da ilimi wal hikima, da hikima ita ta zalika ta hukunta wannan. Faqala alam ta'lam siwa fihi litaqali. Shin wai kai ba kai sani ba anna Allah ya alam, lalle Allah yana sanin ma fi sama'i, abin a cikin sammai, wal ardi, abin a cikin ƙasa. Inna zalika, lalle wannan ai ma zukira fi kitabi, a cikin littafin Musa, huwa lawhul mahfuz, shine lawhul mahfuz. Inna zalika, ai irin ma zukira, yasirun ala Allah, kuna mai sauƙi ga Allah, sahal, kuna mai sauƙi. Ci gaba.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Wa ya'buduna, suna bauta ma min dunillahi, kuma bayan Allah, su mushrikai, malam wannan da suke bauta ma malam yunzil bihi sultana, abin da bai gidda wani dalili akai ba, wala samu sun kuma wa ma laysa lahum bihi ilm, kuma abin da ba su da ilimi akai, annaha alihatu wa bauta ta, wa inna ma kana shara'i, shari'u ta zama wata la ya zabani min Allah, ga Allah. Wa amma ibadatu ghayri Allah, amma bauta ma wani Allah, inna ma hi ittiba'u hawahum, bin son suna. Walam ya'ti shay'un min zalika min Allah, Allah bai kawo wani abu daga cikin wannan, wani abu bai zo daga Allah. Wa laysa lahum fihi hujjatun, ba su hujja, wala ilmun, babu ilmi yutabaru bi wannan ke lura shi, illa al-aqaid, sai wato abin nan aqidodi na at-taqlidiyya wanda sun karate da jami'a aba'in ubannin su, wa hum mastanadu, abin sun ka jingina fiya ce ala shay'in, wa hum suwa mastanadu fiha ala shay'in min ilmi, su ba su jingina ga wani abu ba na ilimi. Ma lizalimin, babu azzalumi bil ishraki min nasir, wani mai taimako, yamna, wanda ke hana azabar la azabar Allah nan gaban su. Wato in Allah ta masa azaba ba mai ka Allah ya shi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟
Faɗa muna.
النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Subhanallah. Wa idza tutla alaihim ayatuna, kaga su waɗannan wanda ba su son gaskiya, idan aka karanta musu ayoyin mu min alqur'ani, bayyinatun, bayananu, zahiratun, zahirai, tamna, wanda ke hana su an ibadati gairi Allah, bauta ma wani Allah, kuma wanda ke hana su an ittiba'i, ga barin bin ma laysa lahum fihi ilmu, abin da babu ilimi ciki. Ta'arif, kana sani, fi wujuhil ladzina kafaru, cikin huskokin waɗanda suna kayanta, kana sanin al-munkar, kyama, ai al-inkari, kyama la gare ta, ai asar gurbin sa, min al-karahati, na kyama, wala musu gice wasu ba karanta Qur'ani. Kai, waɗannan wanda ba su a karanta Alƙur'ani nan, in ana karanta shi ya kaluna, wallahi sun yi kusa ya su kai damka bil lazina, ga waɗannan ya taluna da karanta ayatina, ayoyin mu alaiha kansu. Wallahi suna samun dama sun su kai damka gare su. Allahu akbar. Ai ya kauna su auku Bihim, cikin su, bil baɗshi, da damƙa. Qul, ka ce, aw unabbi'ukum bi sharrin min zalikum. In dai karatun Alqur'ani a karanta muku bayan Allah a ce kar ku bauta ma wani ba Allah ba, ko Allah ya hana ku kaza, ko Allah ya ce ai kaza, ko karatun Qur'ani na kawo da kuwa, in shi kwa gani shi ya sharri, to kuna son ya faɗa muku abin da ya sharri min zalikum? Ai bi akra abin da ya kyama ilaikum, gare ku, min alqur'ani almatlu alaikum. Qur'ani da kuka gani shi abin kyama gare shi, faɗa muku huwa nar, to wuta. Wa'adaha Allahu allazina kafaru. Allah ya alƙawari da ita ga wannan suka kafirci. Bi anna masirahum ilayha, makoma su wuta. Bi'sal masir, tunda makoma ita. Kan jama'a, shi fa Qur'ani, o'o, to ci gaba.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Haka fa.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Walamma bayyana ta'ala anna ibadata ghairihi min al-asnam, lokacin da Allah ya bayyana cewa bauta ma waninsa na daga gumaka lam taqum ala asasin, ba ta bisa foundation ilmi ma'qul wanda ake fahimta, fassala laka, sai Allah ya kai tafsili gare ka, wa daraba masalan, ya buga misali aqraba, mai kusanta, ila afhami, zuwa ga fahimtar su. Faqala ya ayyuhan nasu, ya ku mutane mushrikai. Allah madaukakin sarki ya ce duriba masalan, an doka misali, wasami'u lahu, ku saurare shi. Huwa, shi misalin nan, innal ladzina tad'una, waɗannan da kuke bauta ma, min dunillahi, kuma bayan Allah ya gairi waninsa, wa minhum al-asnam, cikin abin bauta akwai kuma lan yakhluqu zubaban, ba su halitta guda. Ismu jinsin wahidatu zubabatan yaqa'u ala al-muzakkar wal muannas, ba su iya halittar kuje ko da ƙwara guda. Jama'a, kujen da Allah ya halitta guda nawa na? To su ba su halitta ko. To su da suna su ɗaiɗai, su guda guda na su, shi yasa ba su halitta ne, amma ya so karuwa. Allah ya ce wala tushan guda. Duk abin da aka bauta ma da ba Allah ba, su ba su halitta kuje guda. Ya halitta. To kuma ba ma wannan ba, wa in yaslubuhum zubabu, idan kuje ya amshi shay'an, wani abu, sun ce musu dan wani abu, mimma alayhim, ga abin da aka gare su, min ad-dibi, na turare, wa za'faran, da za'farani, almunaddihi, da wanda suka shaye gumakansu bihi da shi. Wallahi in kuje ta kwanta ga ɗan ɗebo shi, ba su amso shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahum kanu yaduluna al-asnam, suna shaye gumaka da za'faran, da za'farani, wa ru'usuha bil asli, suna shaye kan gunki da zuma. Wa yaghliquna alaiha al-abwab, suna kulle ƙofofi. Fa yadkhulu zubab, shi ko kuje ka san ɗan kankaje na, sai ya je ya dora da inda zai kurɗa kai ne shiga. Ka san mutane Hausa na ta ƙarya halin kuje. Don kuje wallahi an ka aje abu sai ya gandara ya faɗa sai shi mutu. Amma sai ya kai ga abin da ya ji mina. To shi na mutu ya wasu a ce ƙarya halin kuje. To wa yadkhulu zubab, kuje shiga min kawwa daga taga, ko ya kula sai ya ciyo shi. To in ya ta ɗebo, la yastanqidhuhu, ba su amso shi. La yastaridu, ba su kamshe shi. Minhu, da kuje, li ajzihim, don kasa wasu. To ashe tun da haka na, fa kaifa yu'baduna, ya aka bauta musu? Shuraka lillahi ta'ala, a cewa abokan tarayya Allah. Huwa amrun mustagribun, al'amari na wanda ke bako. Abbara anhu bi darbil masal, Allah ya bara da sai misali. Kai da wannan ɗalibi. Wannan shi al'abid mai bauta ya raunana, wal matlubu, da wanda ake bauta ma, al ma'budu, wanda ake bauta ma. Da mai nema da wanda ake nema gare, kowa ya kasa, kowa ya sumurgiya, bai iya komi. Saboda haka in ya zama ba su iya amsa abin da kuke ɗebo ga jikinsu, ya kamata bauta musu?
أهلا رمضان، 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 أهلا رمضان.
افتر الكون لألوان.